A ga yi ma annabi ƙarya ba kamar yi wa babanka ƙarya ba ne ko mamanka ko sarkin garin. Shi manzo Allah ya fi ƙarfin ka mai ƙarya ka zauna lafiya. Sannan kaga Bani Isra'il da aka ce a ba a duk labari ba laifi ku ɗauko ku samo ruwayoyi daga cikin littafan Bani Isra'il. Sai annabi ya ce wala haraj, ma'ana kenan mutum zai iya hujja da Bible, Old Testament da New Testament, amma da gaskiyar da ke cikinta. Ya ce a cikin Bible ma an faɗi kaza kuma ya yi nuni zuwa ga kyakkyawan ɗabi'a. Kaga kenan wala haraj, ba laifi, tunda gaskiya a cikinta akwai gaskiya wanda ya dace da abin da Allah ya zo da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ya kuma ce abi, to sai ka yi hujja da shi, to ba laifi kai wannan. Ba kuma laifi ka binciko ƙarerayin da ke ciki wanda aka dangana wa Allah, aka dangana wa manzon Allah, aka dangana wa Annabi Isa, ka fito ka yi jawabi ka ce ƙarya ne, ka ce wannan ba gaskiya ba ne, ga inda gaskiyar take, ko ba ka ba? Wannan babu laifi shi ma a cikinsa. Amma wasu suna kallon wannan a matsayin wai neman fada, ko suna kallon wannan a matsayin hana zama lafiya. To idan haka za a yi a ce yi bincike dangane da wannan ko yin magana game da wani rashin gaskiya da ke cikin littafin Ahlul Kitabi neman fada ne, to ai kaga suwa suka fi zama masu neman fada ma in ba su ba, tunda sun kafircewa Annabi Muhammad. Ai kaga wannan shine mafi girman neman fada, domin Allah ya aiko manzo suka kafirce masa, kuma wannan manzo din akwai isharori da ya zo a cikin littafansu da ya nuna da gaske ne manzo Allah. Yanzu ana samun masu da'awa wanda yanzu da'awar kaga an samu ci gaba a cikinta. Za a je da suna ƙoƙari su karanta Bible, su je ba wai dan su kure Kiristoci ba, ba kurewa ake ba, sai dan su bayyana wa Kiristoci abin da ke cikin littafinsu da aka daɗe ana ɓoye musu. Na ga wata Kirista da ta bar Kiristanci amma bata shiga Musulunci ba, ita ce ta ce ita ba ta Kiristanci ba ta kuma Musulunci, amma tana gaya wa yayin wanta Kiristoci, ta ce duk daga ran da Allah ya baka sa'a ka karanta Bible tun daga farkonsa har ƙarshe, ta ce ba za ka ƙara zama Kirista ba. Haka ta gaya wa Kiristoci yan uwanta. Ta ce abin da yasa kuke zaune a addinin Kiristanci har yanzu, ba kwa karanta Bible ɗinku ne. Inda kuna karanta, daga ranar ka ba Kiristanci. Kirista ce amma ta bar ma Kiristancin, amma ita kuma ta shigo Musulunci ba, saboda ba ta yi bincike game da Musuluncin ba, ita kawai tana rayuwarta ne. Ta sa akwai su ai, su ba ruwansu, su ba sa Musulunci, ba sa Kiristanci, su kawai su rayuwarsu suke kawai ta fanja ba fanjan kawai. Ina dab da zan fito sai na samu wani jawabi daga shafikan ɗan uwa su Malam Adam Ashaka da shi da Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu, da suke shiga ƙauyuka suna yada da'awa ta addinin Musulunci da Bible, suna yin fahimtar da Kiristoci abubuwan da ba su fahimta ba. To sai aka samu wasu ƙungiyoyi da yanzu suke shirin kai su kotu, saboda sun gajiya wajen kare aƙidarsu. To Kiristoci wannan ƙungiyar guda biyu ne, ƙungiya ɗaya wanda suke da'awar Musulunci ne, ta biyun kuma Kiristoci ne suka haɗa kai da 'yan tatsi ne. Ɗazu nake kallon bidiyon, nake dab da zan fito sai nake ganin bidiyon da 'yan tatsi ne da kuma Kiristoci sun haɗu za su kai Baban Chinedu da Adam Ashaka kotu game da wai ƙarerayin da suke wa Kiristoci a cikin wa'azozinsu da kuma rashin kawo zaman lafiya da suke a Najeriya. Sai kuma wani ƙaunin ma sai aka ce an kai ƙaransu wajen First Lady, matan shugaban ƙasa, ta ɗauki mataki a kansu game da wannan yawo da suke ƙauyuka yayyuka suna musuluntar da maguzawa da Kiristoci, suna dawowa addinin Musulunci. Ta zan yana daga cikin dalilin da aka sa aka hana mana zama lafiya, saboda wannan yada addinin ya takaita. Saboda ba yadda za a yi Kiristanci ya mamaye arewa, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To kuma sai ya zama na waɗanda suke ɗan yin kiristanci yanzu an samu masu da'awa na gaske, da gaske suke yi, suna shiga daji su je su yi satuttuka har su yi wata, su je su musuluntar da kiristoci da maguzawa da masu bautan dodo, kuma suna ana ganin activities ɗin a media. Kuma wannan abubuwan da suke galibi da kuɗinsu suke yi. Ba su je sun daga bindiga sun tatta da gari da 'yan ta'adda ke yi ba, ba su tara hanya sun kashe kamar yadda Birom suke yi ba, ba su yi ba. To amma wannan yana cikin laifi, wai za a kai su kotu. Sai mu ce ai shege ka fasa, mu je kotu mana. Su kotu mahaukata ne? Akwai freedom of religion da ake da shi a Najeriya. Kowa yana da damar addininsa, kuma ba wanda ya sai hana wa'azi. Amma ba maganar cin mutunci, magana ake ta hujja. Fastoci da dama sun musulunta ta hannunsu, kaga an samu ci gaba. Wannan da'awar da suke yi suna yin ta ne duk da yawon musulmin Najeriya, suna yi ne on behalf of Muslims. Madadin ya zama duk musulmai an fita sai a ce a su wayannan sun wakilce mu su je. Kaga yanzu iko Allah, da tsohon dan fim ne da tsohon soja suka haɗu, Allah ya suke wa Allah yake. Amma duk sun addabe su. Wannan fa ba wai manyan malaman cikin mu ba ne ko waye, a wayannan wasu mutane da Allah ko ya ɗauko su ya ce su zo su yi mishi aiki. Amma kar ka ga irin ƙoƙarin da suke yi. To yanzu wai yan tatsi ne masu cewa Qur'ani zalla. Dama mun daɗe da gaya muku, da yawan su 90% nasu kiristoci ne. Kiristoci ne kawai suka zo suka rakube cikin rigan addini don su jawo hankulan musulmi, su batar da su, su raba su da Qur'anin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa za ga a cikin karatun su babu magana suka kirista, babu batun magana a cewa kirista ya daina cewa Allah bayi da da, ba batun magana a ce Allah ɗayan biyu ɗayan uku ne, ba batun magana a cewa kirista kafiri. A cikin da'awar Tatsine ba wannan. Kuma Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce kafirai ne, ya faɗa ya ce Allah bai haifi da ba. Su wannan da'awar su ba wannan. In sun zo fasara ayoyi ma sai su dudduka su wuce, saboda dama ai ba su yarda da Qur'anin ba. To yanzu wannan abin da suka zo fito da shi, kaga yana ƙara bayyana majarsu da cewa wa'ancan sun bayyana a asalinsu da kiristoci ne, wannan kuma sun sa rigan musulunci, ma'ana kamar 'yan bazata kenan. To mu dai muna giya wasu Malam Adam Ashaka, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Ba abin da za su yi, barazanar banza ce. Aje kotun mana, ce musu aka yi jahilai ne mutane koko ai ta kanta kotun jahila ce. Da aje ai daga nan kotun sai ta kira su a haɗa debate, sai a zo a zauna, sai su kare hujjojinsu ko sai su kare hujjojinsu. Amma ba wani dalili da zai sa a ce wai su suna iya zuwa. To su da suke zuwa dazuka suna sa filani suna radda, wai kai su kotu? Suna zuwa suna kai sace 'ya'yanmu ma suke yi, suna zuwa suna canza musu addini, suna yin kudu da su, suna siyar da su, suna safaran 'ya'yanmu mata da yara. Eh, wai kai su kotu? Wannan ma ya cancanta a kai su kotu, amma ba kai su kotu ba. An bar magana ta wuce. Sai mai da'awa da zai zo ce ai da'awa, mutane su zo su bi addini, shi ne sai a ce wa za a kai shi kotu. To sun daɗe ba su je kotun ba, Allah ya kiyaye. Sai yake cewa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, idan duk wanda ya shiga hanya yana mai neman ilimi a cikinsa, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙe mishi hanyar shiga zuwa aljanna. Ma'ana yanzu abin nufi, idan kana neman ilimi to zuwa aljanna zai maka sauƙi, domin ta hanyar ilimin ne zaka gane yadda zaka bauta wa Allah ya karɓa. Ta hanyar ilimin ne zaka nisantu da duk abubuwan da Allah baya so. So kaga neman ilimi kala-kala ne. Akwai neman ilimi da zaka ɗauki littafi ka je gaban malamai ka koya, su koya ma, su karanta ma ka iya. Akwai neman ilimi da zaka je ka je ana karatu irin wannan ka zauna ka saurara, ka samu hanyar sauƙin hanyar tafiya aljanna. Ma'ana shiga aljanna ba zai ma wahala ba, saboda duk abin da zai lidin naka zuwa ga aljanna ka san shi. Abubuwan da in kai misali da bambanci tsakanin mai saban Allah mai ilimi da saban Allah jahili. Ya jahili yanzu akwai saban zai je saba wa Allah, amma bai san me zai faɗa wa Allah ya yafe mishi ba, bai san wani irin istighfari zai ba. Amma shi mai ilimi ya saba wa Allah, duk da ya fi girma tashi laifin so, amma shi ya san irin hanyar da zai bi Allah ya yafe mashi, ya san irin kalmomin da zai faɗa, ya san irin ibadar da zai yi Ya kuma ya koma ga Allah, kuma Allah ya yafe mashi. Amma jahili bai san wannan ba. Ba zai iya gane me ya kamata yi domin da haka akwai jahilan da tuntuna ma sun yanke shawarar tafiya wuta saboda sun yi tsammanin Allah ba zai yafe musu ba. Saboda suna wani laifi sai suka ɗauka cewa ai shikenan, tunda sun fara yin wannan laifin to babu batun maganan Allah ya yafe, sai suka ci gaba kawai, tunda ba magana yafiya, me yana bata lokaci kuma? To sun yadda sun siyar da lahiran domin su samu duniyarsu. Allah ka raba mu da irin wannan tunanin. Sai mas'ala ta gaba shine darasi na 8, shine fi dalalati ala alkhairi wa da'awati ila alhuda wa ta'awun ala albirri wa taqwa. Nuni zuwa ga alheri da kuma kira zuwa ga shari'a da kuma taimakekeniya akan tsoron bir, wato da'a da taqwa da tsoron Allah. Shi wannan babin abin da zai mana kira gare shi kenan. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sai ce me? Wal mau'izatil hasana. Ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azi mai kyau. Yanzu ba lokacin da muka fi buƙatar hikima a wa'azi irin wannan zamanin. Saboda na farko, wannan zamanin mutane sun yi nisa da addini. Na biyu, mutane kuma suna da abubuwan da ke shagaltar da su game da karanta addininsu da bautawa ubangijinsu. Sannan mutane sun karkata zuwa ga duniya. To kaga kenan idan har ana so mutane su dawo ga Allah, to sai an sa hikima. Yasa gaje ka duba duk rayuwar manzon Allah cike take da hikima wajen jawo mutane zuwa ga addini. Mun karanta a hadisi, balaraban kauye ya shigo masallaci ya yi fitsari, manzon Allah ya hana a dake shi saboda cikan hikima irin ta manzon Allah. Saboda a lokacin gwagwarmaya ake su zo masu karɓa addinin. To yanzu wautansu in suka yi wauta aka yi musu zafi, to za su zo su ɓalkace su lalace. Sai shigo masallaci ya zo ya kama fitsari, ya sahabbai za su dake shi, annabi ya ce kar ku taɓa shi, ku bar shi ma ya gama, in ya gama ma ku sa ruwa. Ya gama suka sa ruwa, shikenan. Manzo Allah ya kiyaye lafiyar mutumin kaga a matakin farko dan ya fara fitsarin. Idan ya mai da fitsarin jikinsa bai gama ba, za ta cutar da lafiyarsa. Na biyu, manzo Allah ya kiyaye yadda zai zama fitsarin waje ɗaya zai taba. Idan suka ce za su dake shi, fitsarin zai watsu ko'ina. To kaga gwamma a waje ɗaya. Bayan ya gaba sai manzo Allah ya ce a zuba ruwa. Wannan kyawun koyarwar musulunci kenan. Aka zuba ruwa, sahabbai sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum bayan sun zuba ruwa sai manzo Allah ya kira mutum ya ce kaga nan masallaci ne, ba a fitsari a ciki kaji. Mutumin ne ya ta mamaki ya ce Allahumma arhamni warham Muhammad. Allah kamar rahama ka yi wa annabi Muhammad rahama. Amma wayannan mutanen da suka taso mun banda zuwa ciki. Kaga hikima ake buƙata. So saboda haka kaga irin wa'annan idan an zo za a yi wa'azi sai an sa hikima sannan mutane su karɓi wa'azin. Sannan Allah ya sake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. A samu al'umma, wasu jama'a a cikin ku wanda za su dinga kira zuwa ga alheri. Kenan ba duka ba, ba zai yi kowa ya zama mai wa'azi ba. A wasu kaji Allah ya ce wal takum minkum, kenan bai yiwuwa a tattara a je a taru waje ɗaya. Ba zai yanzu duk mutane su zo masallacin nan su taru gaba ɗaya kowa ya ba abin da ba zai yiwu ba. Wasu suna ofis, akwai abin da suke a wajen. Wani yana can ina kasuwa, dole kaga za a je ne. To wani kuma, to kenan wasu za su zo su wakilci wasu wajen yin addini da fahimtar addini. Wasu za su je su yi karatun, ba zai yi a ce kowa ya je karatun addini ba, ba zai yi ba. Wasu za su je su yi karatun addini, wasu kuma za su je su yi wani harka wanda kuma a wannan harkar tasu akwai gudunmawar da za su ba wa addini. Yanzu aka iya samun mutum bai da koda izo 10 na ilimi addini, amma kuma duk wani harkan addini da ka sani shi yake ba da gudunmawa na kuɗi a yi. To kenan misali shi ma da ya bar neman kuɗin ya zo ya tare ya je ya nemi ilimi, da kowa ya tafi shi kenan, to waye kuma gobe zai ba da kuɗin? A shi ya je ya nemi kuɗin shi ba matsala. In ya nemo su suka yawa kuma sai ya zo ya taimaki addini, shi kuma nashi gudunmawan kenan. A'a, wancan zai je karatun boko ne, ya je karatun bokonsa. In ya kammala karatun bokonsa wata rana zai zama wani abu, sai ya zo ya kara addini ta nan wajen. Ma'ana dai abin nufi kar ka zauna da jahilci, ko yaya ne ka san addini kai kishinsa, amma ba a dora wa kowa sai ya zama malami ba.
Ba ɗora wa kowa sai ya haddace Qur'ani ba, ba ɗora wa kowa sai ya iya Sahih Bukhari da Muslim ba. Kawai mutum ya fahimci me zai iya bauta wa Allah, sannan ya wakilci addininsa a kowane ɓangare. Shi yasa ya ce wal takum minkum, a samu wasu kenan, ba duka ba. Yasa in ka je ko rayuwar sahabbai, za ka ga ana lissafa sahabbai. Wasu sahabbai in ana maganan ilimi da hadisin manzo Allah, ko sunansa ba ka ji. Wani kuma sai sahabin sai an zo maganan jihadi kake jin sunan shi, kamar irin su Khalid bin Walid. Ba za ka ga an rawaito hadisi galiban ka ce an Khalid bin Walid ba, amma ana maganar jihadi ko za ka ji sunan shi yana cikin jeri top people da ake da su a cikin ɓangaren jihadi, irin su Hamza. Yanzu ina hadisin Hamza, an Hamza daga kaza an ruwaito daga, duk galibi ba su da hadisai. Wasu su ba su da ma hadisai, wasu kuma ba su da shi ne da yawa. Amma ana maganar jihadi dole ka ji sunansu. Wasu kuma sahabban in ana maganar jihadi ko sunansu ba a kawowa, kamar irin su Abu Huraira, ba a kawo sunansu a ɓangaren jihadi, sai dai ka ji sunan shi a ɓangaren hadisai. Da an zo maganar ilimi za ka ji sunan shi, dan ya nuna maka cewa hatta sahabban ma ba duka suka tare suka zama manyan malamai ba. Da haka akwai manyan malamai a cikinsu, akwai wanda su kuma fagen aikin jihadi suka tare wajen aikin kare addini da arribat, wajen yin dako don kare addini daga sharrin makiya. To kenan za a wayi gari wasu ku su zama sojoji saboda su wakilce ku a aikin soja, wani ya zama dan sanda, wani ya zama immigration, wani ya zama likita, wani ya zama injiniya. Kar a tare gaba ɗaya a lafki.